Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Akwai wani update da OpenEx suka saki a handle ɗinsu na Twitter. So bari mu shiga wato handle ɗin nasu sai mu duba mu gani, wanda application ne guda da kowa zai je downloading ɗinsu, duk wanda ya san yana mining na OpenEx. So gashi nan na shigo cikin handle ɗin nasu, so bari mu ɗan yi ƙasa mu duba saboda update ɗin ya ɗan kwana 2, dan ina ga ya kai wajen sati 2 kenan da suka sa shi. So ban samu na yi bidiyo a kai ba, sai yanzu na ce bari dai in sauri in nuna wa mutane saboda lokaci yana ƙurewa. So idan ka shiga cikin handle ɗin nasu ka yo ƙasa, so za ka iya zuwa ka je ka karanta update ɗin, ko in ce wato abin da suka ajiye, wanda application ɗin ma yanzu haka suna cikin Play Store. So ko ka zo ta nan gurin da suka ajiye ko kuma ta cikin Play Store. So bari na duba a hankali. An yau ga guda ɗaya, wannan shine na farko wanda za ka je ka yi downloading ɗin OpenEx application. So za ka iya downloading a nan, za ka iya downloading a Play Store. So a na sama ma da ka taɓa wannan na saman, gashi nan zai kai ka Play Store direct, kawai sai ka je ka yi installing na application ɗin OEX. To gashi nan na sa shi. So yanzu kafin ya gama downloading, bari mu tafi mu je mu ɗauko na biyun wanda shi ma sun sa shi a cikin handle ɗin nasu. So bari mu yi back sai mu koma mu je mu nemo ɗayan shi ma. So shi ma wani application ne AGI wanda shi ma mutum zai je ya ɗauko shi. So yauwa, gashi nan shi ma. So ina ga wannan shi ne. So gashi nan shi ma za ka je ka yi downloading ɗinsa shi ma, ko ka yi downloading a Play Store ko kuma ka yi downloading a Google Cloud. So kowanne za ka iya zuwa, ko kuma ka yi downloading a site ɗin nasu. Gashi nan download ɗin guda uku. So gashi nan AGIEX, so shi ma mutum zai je downloading ɗinsa. So kun ga application guda biyu kenan. So wannan application ɗin guda biyu su ne suke so kowa ya je ya downloading ɗinsu, ya installing ɗinsu. So ga su nan, kun gan su nan guda biyu. So da su za a yi amfani wajen claiming na OpenEx. So gashi nan wannan na farko, in ka shige shi kamar haka, so za ka je ka yi rijista da su. So amma hanya mai sauƙi abin da ya kamata mutum ya fara yi, so bari mu jira ya buɗe. So da ya buɗe za ka ga ga wajen sign up, ga wajen import. So in ka shiga wajen sign up ɗin nan, zai nuna maka ne ka yi rijista, ka sa password. So kawai ba sign up ɗin za mu yi ba, za mu je mu yi importing. So wajen importing ɗin zai fi sauƙi. So bari mu koma baya. So wajen import ɗin nan, in ka taɓa wajen import, so gashi nan na taɓa shi. So za ku ga zai nuna maka ne ka je ka kwafo wato private key naka na wannan ɗinka, ko MetaMask ɗinka ko kuma Trust Wallet, ya danganta da wacce ka sa. So gashi nan na shigo cikin MetaMask ɗina. So zan shiga wajen setting, zan je na ɗauko private key ɗina. So gashi nan za ku ga inda ake cewa "Show private keys". So gashi nan, so sai ka taɓa, so ka zo ka copy private key ɗinka. In ka copy private key ɗin naka, sai ka je ka yi pasting ɗinsu a cikin wato application ɗin nasu na OpenEx wanda muka yi downloading guda biyu. So gashi nan wannan na farkon, gashi nan na yi pasting na wannan ɗin na private key ɗin na. So sai kuma na zo na yi creating password. In ka ga dama ka sa iri ɗaya da na wancan da na wannan, in ka ga dama ka sa daban-daban. So gashi nan na sa password har na buɗe. So yanzu za ku ga yayi reflecting. So kun ga wannan dala 10 da nake da ita a cikin application ɗina na Satoshi na Open Test ɗin nan, wato testnet ɗin nan nasu, to gashi nan ta yi appearing a nan. So za ku ganta a nan, kun gani long testnet ɗin nan. So a shi ne nake da dala 10, ga ta nan ta zo nan. So nan ga wajen asset da wajen trade da wajen mission da wajen settings. So nan kun ga wajen hub ne, so wanda za ka ga akwai wajen swapping da faucet da team da ga su nan dai, abubuwa ne da yawa. So ba lokaci da za a ce kowanne sai mun shiga ɗaya ɗaya. Sai wajen trade. Wajen trade shi kuma shine za ka zo ka ga wato inda ake trading ɗinsa. So za ku ga duk OEX coins ɗin nasu, duk guda ɗaya yana a yanzu yana dala 9.6. So shine farashinsa. Kun ga farashinsa, duk OpenEx guda ɗaya 9.61 shine farashinsa, kun gani fa, USDT. So amma fa kar ku manta fa, duk wannan a test ne fa, duk na test ne, ba na wannan bane. Sai wajen mission. So su ma wajen mission ɗin nan kun gansu nan, mission ne guda biyar wanda kowanne yana da ɓata lokaci. So ba zai yiwu a ce mu yi su a wannan bidiyon ba saboda bidiyon zai yi tsayi sosai. So insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu yi bidiyo akan yadda mutum zai amsa wannan quiz ɗin.
Da quiz da kuma waɗannan abubuwan. So sai kuma wajen settings shine in ka shigo wajen settings kuma za ka ga settings, wajen settings. So sai ɗaya application ɗin, wato IGIX ɗin nan. So shi ma gashi nan. So shi ma mun taɓa shi, za mu je mu yi register da shi shi ma. So shi ma za ku ga the same thing, kawai bambancin colour ne. Shi ma in muka shiga wajen sign up za ku ga direct za mu yi register. So amma bari mu shiga ta wajen import shi ma. So sai mu shiga wajen import. To dama mun riga mun kwafo private key ɗinmu, kawai pasting za mu yi. So gashi nan na yi pasting private key ɗina na sa, sai na creating password. So gashi nan na yi creating password, yanzu zan taɓa done. Gashi nan na taɓa done. So shikenan, shi ma yanzu mun riga mun yi register na shi wannan ɗaya application ɗin. So shi ma za ku ga ga yadda yake. So akwai abubuwa shi ma a nan ƙasa wannan menus ɗin, wanda za ku ga akwai wajen avatars, akwai wajen, so ga su nan dai kamar yadda kuke gani, wajen gold ɗin nan, sai wajen avatars, sai wajen market ko sai wannan, sai wannan wajen menu. So duk dai ga su nan. So kowanne in ka shiga za ka ga yadda yake. So wannan gaskiya ban gama fahimtar yadda abubuwan suke ba. So gashi nan dai a hankali a hankali, in dai mutum ya rijista, ko in ce in muka yi rijista, duk za mu fahimci abubuwan nan gaba. So wannan shine abin da ya kamata mutum ya fara yanzu, mutum ya mallaki waɗannan wato application ɗin guda biyu, da wallet ɗin OpenX da kuma wannan application ɗin nasu na IGX. So su ne wanda ya kamata a ce mutum yanzu ya mallake su. So a bidiyo na gaba kuma za mu yi bidiyo ne akan yadda mutum zai shiga ya amsa wannan test ɗin, sannan kuma da yadda za mu je mu yi attaching, ko in ce mu haɗa da Satoshi app. So sai a bidiyo na gaba insha Allah. So kamar yadda kuke gani dai gashi nan, na dai gaya muku cewar in mutum ya shiga nan gaba mutum zai iya gane komai da komai da kansa. So ga su nan waɗannan application ɗin guda biyu, OEX da kuma AGIX. So duk ga su nan mun riga mun gama da su yanzu. So yanzu abin da ya rage mana, a bidiyo na gaba za mu nuna yadda mutum zai yi wannan test ɗin da kuma wannan mission ɗin, wanda su ne abin da ya rage mana a nan gaba yanzu. So kamar dai koyaushe muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. Sannan kuma kar ku manta, duk wanda yake da tambaya ko wani ƙorafi ko wani abu dai da yake so ya gaya mana, ko wani irin bidiyo da kuke so mu dinga yi, so ƙofa a buɗe take, za ku iya mana magana a cikin comment, insha Allah za mu amsa muku. Koyaushe muna tare da ku. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.